Jarumai guda 10 da suka fi yawan arziki a cikin masana'antar Kannywood. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyo wacce ta nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Idan dai ka kasance baƙo a cikin wannan ta mai albarka ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar like, domin haka yana ƙara bamu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku ire-iren wannan bidiyoyi. Mu fara bidiyon. Ta 10 ita ce Momee Gombe. Kamar yadda kuka sani, Momee Gombe shahararriya ce nan wajen ɓangare daban-daban, musamman ma ɓangaren waƙa. Idan kuka koma ɓangaren waƙa, za ku ga tana fitowa a cikin waƙoƙi iri daban-daban wanda jaruman Kannywood suke yin sa. Momee Gombe dama can ta fara ne da waƙa, daga nan kuma ta zo ta fara harkokin fim. Wato kan ita ce ta yi nasarar zuwa na 10 a cikin masana'antar Kannywood. To idan muka gangara ɓangaren kuma jarin mata gaba, wata kamar Maryam ita ce ta zo ta tsawon mataki na tara. Maryam idan kuka duba, Maryam ta ɗau wajen shekaru da dama tana fim a cikin masana'antar Kano. Akalla ba ƙasar ba, ta ɗau wajen shekaru 10 tana harkar fim a cikin masana'antar Kano. Kuma tana fitowa a fina-finai daban-daban idan kuka duba. Kuma yanzu haka ma mun ga tana fitowa ita ma a cikin bidiyoyin waƙa da dama. Shi yasa ta ɗau wannan mataki a cikin masana'antar Kano, ta zo ta tara. Haka zalika idan muka koma kan watakan na takwas, ita ce nan Rahama Sadau. Rahama Sadau ita ma ta ɗau mataki na takwas, domin Rahama Sadau aba ce wacce ya kamata a jinjina mata a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, domin ta yi fina-finai da dama Rahama Sadau, kuma ta fito a bidiyoyi da dama. Wannan kana ganin bidiyon ka san ba wasa aka a cikinsa ba, bidiyo ne wannan kana kallon ya za ga yana baka nishaɗi. Kuma musamman ma tana fitowa a cikin bidiyoyin waƙa, za mu ce muku tana fitowa a cikin bidiyoyin waƙa da dama iri daban-daban a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Idan ka duba, za mu ce muku a shekaru 2 baya zuwa shekaru 3 baya ta fitar da wani fim wannan ake ce mai Rariya. Daga nan wannan fim da ta fita wannan ake ce mai Rariya ba ƙaramin karɓuwa yi ba a cikin masana'antar Kano. Lokacin da aka haska ya a sinima, mutane da dama sun yi mamaki domin ta tara mutane a wannan fim din wannan aka haska mai suna Rariya. To yanzu kuma idan muka koma ɓangaren maza, wannan ya ɗau mataki ya zo na bakwai a cikin wannan shiri da muke kawo muku shine nan Umar M Sharif. Umar M Sharif, kamar yadda kuka sani, Umar M Sharif shahararren mawaƙi ne wanda ya daɗe sosai a cikin masana'antar Kano, yake fina-finai iri daban-daban a cikin wannan masana'anta ta Kano. Kuma musamman mawaƙin dama can farko ya fara ne a ɓangaren waƙoƙi, waƙoƙin Hausa, wato kan waƙoƙin nanaye. Mawaƙin yana fitar da waƙoƙi iri daban-daban masu daɗi, masu ratsa zuciya, musamman ma waƙoƙin soyayya yake yin su. Shi dai a karan nan mun ga mawaƙin yana yin waƙoƙi kalan hip hop za mu ce muku. To mawaƙin yana yi aƙalla ba ƙasar ba, a wannan shekara wacce muke ciki ta 2021, mawaƙin ya fito a fina-finai da dama wannan aka haska a cikin sinima. To a cikin wannan jarumai, wacce wannan ya ɗau kuma mataki na shida shine za mu iya ce muku Nura M Inuwa. Nura M Inuwa shine shahararren mawaƙi wanda ya ɗaga tuta a cikin faɗin Najeriya, domin Nura M Inuwa ya shahara sosai wajen waƙoƙi iri daban-daban da dama, wanda kana jin waƙar shi ka san ba waƙa ce wacce za ka ji ta wai kare na ba, domin ya iya waƙa sosai, musamman ma waƙoƙin soyayya. Mawaƙi yana sakan album a kowane shekara, shi dai a shekaru 2 baya bai saki album ba, musamman ya a wannan shekara yake saka a wajen Afrilu, wata kan wannan watan ma za mu ce muku da muke ciki, ce zai saki album ɗin, sai dai kuma aka ga bai saki album ɗin ba. Mutane da dama sun jawo yin haka da har zanga-zanga shi da aka yi wani. Wannan idan mataki na biyar wata kan shine kuma shine Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, kamar yadda kuka sani, mawaƙi ne wanda yake tashi a cikin sharshin mawaƙa na Kannywood, wata kan dai ta 2021 da kuma 2020. Mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama na soyayya iri daban-daban. Mawaƙin ya fitar da wata waƙa wacce ake ce mata Jarumar Mata. Waƙar Jarumar Mata waƙa ce wacce ta ji hankalin mutane da dama a cikin masana'antar Kano, domin mawaƙin ya iya waƙoƙi daban-daban. Da i wannan waƙa Allah ya taimake shi ta ɓangaren waƙoƙi dama ya suna, domin mawaƙin shi ma a tarihin shi gaskiya mawaƙin ya sha matuƙar wahala sosai a rayuwar shi. Shi a wannan shekaru da dama shi ma mawaƙin Allah ya ɗaga shi ya suna. Shi ne ya ɗau mataki na biyar a cikin masana'antar Kano. Idan muka koma kuma mataki na huɗu, wanda ya ɗau mataki na huɗu za mu iya ce muku Sani Danja. Sani Danja, kamar yadda kuka sani, tsohon ɗan fim ne, akalla ba ƙasar ba ya shafe shekara sama da 12 ina harkar fina-finai a cikin masana'antar Kano. Mawaƙi idan kuka duba ina yin waƙoƙi, kuma ina yin waƙoƙi irin na hip hop, kuma ina yin waƙoƙi wanda suka shafi na soyayya. Mawaƙin a baya ana tunani uwa ya fita ne daga cikin masana'antar Kannywood. To Duk ba haka bane nan, mawaƙin dai ya ga harkar fim ne ta ba shi ne kuma kuɗi ma ya ƙara buɗe harkokin shi a ɓangaren waƙoƙi da kuma fina-finai. Da haka shine ɗau mataki ya zo na huɗu a cikin jerin wanda suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kano. Haka zalika wannan ya ɗau mataki na uku, za mu iya ce muku wannan ya ɗau mataki na uku, za mu iya ce muku Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa, kamar yadda kuka sani, shahararren mawaƙi ne wanda ya iya waƙoƙi, musamman ma idan muka ce muku iya waƙoƙi, idan aka koma ɓangaren sarakai, mawaƙi ne wanda ya iya waƙoƙi na sarakai iri daban-daban. Domin kana jin waƙa kai ka san waƙa ce wacce aka tsaya aka yi nazari, aka yi tunani a cikinta, aka fitar da ita. Kuma waƙa ta yi sosai, wai ba ka koyi ka ji waƙa ka ce waƙa ce wacce aka yi ta kawai ba tunani ba kuma wani abu. Waƙa ce wacce aka yi tunani sosai a cikinta, aka yi nazari sosai akan waƙar. Shine to ya ɗau mataki ya zo na uku a cikin jerin wa'anda suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Wannan ya ɗau mataki kuma ya zo na biyu shine Adam A Zango. Adam A Zango, kamar yadda kuka sani, Adam A Zango shahararren mawaƙi ne, kuma mutum ina kiɗa, kuma ambassador ne a kamfanin MTN. Domin kuwa ya jinjina a bashi mataki na biyu, domin shi ma yana yin abubuwa da dama. Kuma akalla ba ƙasar ba, Adam A Zango ya fiye shekaru sama da 10 shi ma yana fitowa cikin harkar fina-finai a cikin masana'antar Kano. Kuma mawaƙin ya iya waƙoƙi da dama iri daban-daban. Waƙar wani lokacin mawaƙi ya kan tafiya waƙoƙin R&B da waƙoƙin hip hop dai iri dai daban-daban dai ina yin waƙoƙi da waƙoƙin nanaye na soyayya, duk mawaƙin yakan yi su. Haka zalika mawaƙin ya shahara wajen ɓangaren kiɗa, ya iya kiɗa sosai mawaƙin. A inda muka ji wancan majiya ta labarai inda take faɗi, mawaƙin ya iya kiɗa sosai, kuma shi ma ya baƙar wahala a rayuwar shi kafin ya zo ya kamo wannan mataki wanda yake a yanzu a cikin rayuwar shi hakan. Haka zalika idan muka koma ɓangaren na ɗaya, wannan ya cancanci ya zo na ɗaya shine Sarki Ali Nuhu. Wata kan Ali Nuhu, kun san dai Ali Nuhu shi ma babban jarumi ne a cikin masana'antar Kano, shine ya daɗe ina fama a cikin masana'antar Kano. Ali Nuhu yana da abubuwan da yake ambassador da yawa, wannan ma za a iya ce muku gaskiya suna da dama, ba za mu iya kawo muku su ba. Suna da dama sosai wanda yake riƙe su a cikin wannan masana'anta ta Kano. Don haka shine ya ci nasarar zuwa na ɗaya a cikin wannan masana'anta ta Kano. Masha Allah. A nan da muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan ka kasance dai baƙo a cikin wannan taya mai suna Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar liking, domin haka yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku ire-iren wannan bidiyoyi. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin. Domin haka nake cewa mu huta lafiya.